Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ni da Matata, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ce wayar ai tana ɗakin. Ya ce ikon Allah, wallahi Safiya lamarin nan sosai yake bani tsoro, amma ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Yanzu yau malamin zai je ya yi addu'a a ɗakin, ke ma kuma ki dinga yi don Allah. Idan an yi ko kwana 2 ne sai ki huta kafin ki koma ko? Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce baban Na'ima, ba fa zan koma gidan nan ba. Ya ce to kamar ya kenan? Ta ce kawai na haƙura da zaman gidanka, ka kama mini haya ina ga zai fi. Ya ce haba Safiya, ina da gidan nawa kuma sai na tafi kama haya, kuma gidan da kike ciki aka zo aka same ki a ciki wajen shekara nawa, yanzu Safiya ki ce ki fita ki koma na haya? Ta yi murmushi ta ce baban Na'ima, wannan har wani abun mamaki ne tunda har aka fitar da ni daga ɗakunana aka bani ɗaya, ai ka ga ba abun mamaki ba ne don na bar gidan ma yanzu Amira ita ce mai gida, don haka ni dai ba zan koma ba. Salisu ya ce gaskiya ni dai ba ni da ra'ayin rabawa matana gida, kuma wannan gidan idan kin ga kin bar shi yau a gaskiya sai dai sabon gini ne za mu koma tare. Ta ce to ai babu matsala, zan zauna a nan har kai sabon gini. Ya ce haba dai, gidan da ko bulo ɗaya ban saka ba ki ce za ki zauna a gidanku har na gama, ai ke ma kin san ba zai yiwu ba ko? Ta ce zai yiwu mana idan ta kama. Ya ce kuma da aure na a kanki za a yi hakan? Ta ce wannan kuma ai ra'ayinka ne baban Na'ima. Idan ka ga ba za a yi hakan da aurenka ba sai ka sallame ni, haka Allah ya ƙaddara. Ya yi wani murmushi ya ce ke ma dai bai kai zuci ba, na sani yanzu zan je na ɗauko malamin, idan aka gama abin da za a yi za ki koma, tunda daga nan dai matsala za ta kau in sha Allahu. Ta ce ni dai ba zan koma gidan nan ba. Ya ce to sai dai yadda ta yi dai, an jima zan dawo na kawo miki wayar da kayan sakawarku ko kala biyu ne. Ya ba ta 3,000 ya tafi. Daga nan gidan Malam Ibrahim ya tafi. Shi ma malamin ɗin ya shirya shi yake jira saboda bai san gidan nasa ba. A kasuwa wani abokin Salisu ɗin ya haɗa shi da shi ya kwatanta masa gidan. Ya kwatanta masa gidan malamin, ya karɓi Salisu hannu bibbiyu. Bayan sun gaisa ya masa bayani irin matsalar. Malam ya ce subhanallahi, abin kamar wani jifa, mu je dai mu gani. Amira tana tsakar gida tana wanki. Salisu ya shigo ya ce ta ɗan shiga ɗaki, baƙo zai shigo. Ta shiga ɗaki ta dawo ta jawo windo tana leƙe, ta ga sun dawo tare da malamin sai da gabanta ya faɗi. Ta ji sun buɗe ɗakin Safiya, a zuciyarta ta ce kar fa su karya sihirin tun yanzu ba ta gama sarewa ba. Sai da Salisu ya zo ya ce mata ta samo musu garwashi. Ta haɗa gida ta ce to ni a ina zan ga wani garwashi, sai dai ka shiga maƙota ka samo. Wajen mai ƙosai ya samo, aka yi wa ɗakin turare magani wanda ya karaɗe gidan duka. Sannan ya yi addu'o'i ya kuma ba shi addu'a da za su dinga yi duka 'yan gidan musamman ita Safiya. Salisu ya mai da shi gida ya ba shi sadaka. Sannan ya zo da samari ya sa duk suka fito da kayan ɗakin nata, aka bincike su tsaf, aka share ɗakin. Ya yayyafa shi da ruwan addu'a da ya ba shi, da ya ɗauki kayan da zai kai mata, ya kai mata, ya faɗa mata an yi addu'a. Malamin ya ce ko yau za ta iya dawowa, amma dai yana ganin ta bari sai zuwa jibi kafin nan ta huta. Safiya ta ce to Allah ya rufe asiri.
Ta karɓi kayan, ya faɗa mata wayar ya ga ta ƙi kawowa, sai ya kai mata wajen mai gyara, ita ma ta duba wayar ta ga ta ƙi kawowa, ya ba ta keypad ɗinsa ya ce ta saka layukan nata a ciki. Daga nan gidan Hajiya ya wuce, suka gaisa ya ce baka je, ta ce yau ashe baka je kasuwa ba ashe. Ya ce eh wallahi, Safiya ce ba ta ɗan jin daɗi, amma yanzu ma zan tafi kasuwar. Ta taɓe baki ta ce menene ya same ta? Ya ɗan yi jim saboda baya so ya faɗa mata gaskiyar tunda ya san Hajiya ba wani damuwa ta yi da lamarinta ba, kuma za ta iya cewa Safiya ƙarya take yi. Yana cikin tunani ya ji ta ce ai yanzu muka yi waya da Amira, ta faɗa mini komai, kuma har nawa ka ba wa malamin. Ya yi mamaki da ya ji Amira ta faɗa mata. Ya ce Hajiya sadaka ce kawai, ba wani abu ba. Ta ce dama ai dole ka ba wa hakan tunda an riga an shanye ka. Shi kenan yarinya ta mai da kai sususu, ta haɗa ƙaryarta, ta haɗa baki da malamin ƙarya, ya zo an cuce ka ko? Ya ce haba Hajiya, a kan me za ki wannan tunanin? Ni fa da kaina na nemo malamin nan ma, kuma Safiya ai ba za ta yi ƙarya da ciwo ba. Yanzu ma halin da muke ciki cewa take ba za ta koma ba, sai dai na kama mata gidan haya saboda yadda ta tsorata da ɗakin nata. Hajiya ta ce iye, lallai yarinyar nan ta samu waje, yanzu daga yawon neman hayan kake, ko ka samu? Ya ce a'a, na faɗa mata ba zan kama haya ba, na dai bar ta ta kwana biyu a gidan nata ta ɗan huta tukuna. Hajiya ta ce to kuwa muddin ba ta koma ba sai dai ta bar auren nan duka, babu wata haya da za ka kama mata. Allah ya rufa maka asiri da muhallinka, a ce wai ka kama haya, ita ga hamshaƙiya. Salisu ya ce sai dai yadda ta yi dai Hajiya, bari na je kasuwa. Gidan ya koma ransa a ɓace ya ce Aminu ina ruwanki da abin da ya shafi Safiya? Ta ɓata rai ta ce me kuma na yi? Ya ce nan Safiya ta kasa kwana a ɗakinta kina kallo, amma ko damuwa biki ba. Nan aka ciro ƙadangare a ɗakinta kina kallo, nan ta tafi gida duk kina kallo. Sai yanzu na kawo malami ya yi magani. Matsalar shine wai har kina kiran Hajiya kina faɗa mata. To wallahi ki kiyaye ni, babu ruwanki da abin da ya shafi matata. Ki yi rayuwarki mai tamu. Daga haka ya fice, bai ma tsaya sauraron ta ba. Da daddare da ya dawo daga kasuwa ya je ya faɗa wa Baba an yi addu'a, Safiya kuma sai jibi zai zo su koma. Baba ya ji daɗi hakan, ya ce Allah ya sa ƙarshen abin kenan. Sai ranar da ya shirya za ta koma ɗaki, ya mayar da kayan ɗakin nata, ya share ya gyara komai har kunna turaren maganin da aka ce sai an yi sati ana kunnawa. Ya haɗa mata net, ya shirya komai sannan ya tafi gidan. Da yamma ne suna tsakar gida tana taya Umma aikin abinci tare suna fira jefi-jefi. Ya kira ta a waya ya ce yana ƙofar gida. Ta tashi ta fita suka gaisa. Safiya, Safiya na zo mu tafi ne fa. Ta yi murmushi ta ce baban Na'ima kenan haka za mu yi ta maimaita magana kamar yara? Ya ce me kike nufi? Ta ce ai na faɗa maka ba zan koma ba fa, sai dai ka sama mini gidan haya. Ya ce Safiya gaskiya ba ni da kuɗin da zan kama miki haya. Ta ce babu damuwa, ko yayana zai iya kama mini. Ya mata wani kallo ya ce yayanki ne yake aurenki da zai kama miki haya? Ta ce ai neman maslaha ne, tunda ni dai na ce ba zan koma ba. Ka ga mai son zaman lafiya ai zai iya kama mini haya tunda kuɗi ne ba ka da shi. Ya ce gaskiya Safiya kina da taurin kai, amma har na saka aka yi addu'a, ya kamata ki koma ki gani idan da sauran matsala sai a san yadda za a yi ko? Ta ce ai na bar gidan nan in sha Allahu, idan ba za ka sama mini haya ba ai sai a bi ta wata hanyar. Ya ce kina nufin za ki iya haƙura da auren akan wannan matsala? Ta ce in dai hakan ka zaɓa mini zan karɓa. Ya ce yanzu Safiya ni kike faɗawa za ki iya rabuwa da ni? To ni dai ba zan kama miki haya ba, ɗakin ki za ki koma ko kuma ki ta zama a gidanku. Ta ce to tun da ka yarda da na zauna a nan ɗin ai ba matsala, na gode. Ya hau babur ɗinsa ya tafi ransa a ɓace, ita kuma ta shiga gida tana ji a ranta ta bar gidan nan nasa har abada. Da daddare sun gama cin abinci suna zaune Baba ya dawo bayan ta yi masa sannu ya ce, Safiya bai ƙaraso ba ne? Ta sunkuyar da kai ta ce, ya zo ya tafi. Ya ce, to me yasa ba ku tafi ba? Ko kun ɗaga tafiyan ne? Ta yi shiru, wani baƙin ciki ya taso mata har maƙoshi. Baba bai sake mata magana ba. Da ta ga ya fara cin abinci sai ta silale ta je ta kwanta a ɓangaren Salis. Da baƙin ciki ya kwana, duk ya saka ransa yau ɗin za ta dawo. Ya rasa yadda aka yi Safiya ta raina shi. Da sam ba haka take masa ba, ba ta yi masa musu idan ya ce ta yi tana yi ko ba ta so. Amma tun da ya ƙara auren nan shi kenan raini ya shiga tsakaninsu. Ya rasa da wa zai raba wannan takaicin. Ya san Hajiya da Amira sai dai su ƙara masa, ga shi su ne dai makusantan nasa. Washe gari bai je gidan ba, bai kuma kira ta a waya ba, amma yana kunna turaren maganin ɗakin nata. Da daddare Baba ya dawo ya sake ganinta ba ta tafi ba. Da mamaki ya kira Salis a waya. Bayan sun gaisa ya ce, Salis, akwai sauran matsala ne? Ya ce, to ai Baba sai ta dawo za a gani tukunna, amma komai ya daidaita ma in sha Allahu. Baba ya ce, to sai yaushe za ta koma? Ya ce, Baba ai sai yadda ta zaɓa. Na zo mu tafi ta ƙi yarda, shi ya sa na bar ta ta huta. Baba ya ce, to ka yi haƙuri, ka ga yanzu dare ya yi, amma gobe in sha Allahu za ta dawo tun da sassafe ma kuwa. Salis ya yi masa godiya suka ajiye waya. Baba ya kira ta, gabanta ya fara faɗuwa yake ta yi saboda ta san kwanan zancen, har ta fara hawaye saboda ta san kwanan zancen. Baba ya ce, kukan me kike yi? Babu komai, ta faɗa tana share hawaye. Ya ce, me yasa ba kya son komawa ɗakinki? Ta ce, Baba tsoro nake ji idan na shiga ɗakin nan zuciyata kamar za ta buga, zafi nake ji, ba zai taɓa yiwuwa na minti 30 a ciki ba har ɗakin nasa ma kuma. Baba ƙadangaru ba a san ta inda suka shiga ba, wallahi ba zan iya ba, kawai ya kama mini haya. Baba ya shiru yana tausayin ‘yar tasa, ya sauke numfashi ya ce, ai duk na ji wannan, yanzu kuma an yi maganinsa, komai ya wuce, ki koma ki gani. In dai kika sake ji ko kika ga wani abu bayan kin koma ki yi mini, na yi miki alƙawari da kaina zan saka ya kama miki gidan haya. Idan ba zai kama miki ba zan kama miki, idan ban yarda ba kuma za ki zauna a nan, ba zan bari ki koma ba. Ta yarda Baba zai yi hakan, amma a wane bayani za ta yi masa ya gane cewa sam ita ba za ta iya ƙara rayuwa a gidan ba? Da ɗayansu zai tsinci kansa a halin da take ciki, ta san za su fahimce ta. Kuka ta dinga yi sosai sai da ta yi shiru. Baba ya ce, ki yi haƙuri, aljannar ki kike nema kuma za ki samu matuƙar kin yi biyayya ga mijinki. Ki daure ki koma ɗin ki gani kin ji? Ta gyaɗa masa kai har lokacin tana hawaye. Sannan ya ɗauko leda mai ɗauke da magunguna na karya sihiri ya ba ta, ya nuna mata yadda za ta yi amfani da su, ya kuma yi mata nasiha a kan kula da ibada da addu'o'i. Ta karɓa ta koma ɗaki ta kwanta tana jin ƙirjinta a cunkushe. A cunkushe ta saka a ranta za ta koma tun daga bayanin da Baba ya yi mata. Don haka da fargabar komawar ta ta kwana, ta nemi farin ciki ta rasa. Ji take a duniya babu wani abu da ta tsana sam sama da gidan mijinta, amma za ta koma idan ajalinta ne a can yake, shi kenan za ta mutu kowa ma ya huta. Washe gari wajen ƙarfe 9 Baba ya ce ta shirya ta fito su tafi. Ya raka ta. Umma ta ce, da dai ka tafi sai na raka ta anjima. Baba ya ce, to a tabbata a gidanta ta yi sallah azahar. Ya tafi yana son danna zuciyarsa daga raunin da ta yi na tausayin marainiyar ‘yar tasa. Na'ima ta tafi makaranta. Umma ce ta yi wa Kausar wanka ta shirya ta. Safiya tana shiryawa tana share hawaye. Hango waɗannan ƙadangarun kawai take da kuma tana tunanin yanayin da take ji. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.